Dai mutum ne tun da ya taso mu dai nan ban taɓa sa shi wani abu wanda ya ce ba zai yi ba ko da ko da bai ji daɗi ba, bai taɓa girgiza mana ba. Kuma mutum ne mai yawan karatuttuka da sallolin dare da azumi. So da yawa in na gan shi sai in ce, da yawa ana azumi, ya ce ai azumi ake yi. A wasu azumuka da ake yi na jere duka dai za ka gaji cewa yana ƙarfafa mutane. Kuma shi Shahid Junaidu mutum ne wanda ba a taɓa samu ko nan ga anguwa ko kuma wani wuri an kawo mana ƙararsa na ya yi faɗa da wasu, ko da an zalunce shi za ka ji ya ce a bar ma Allah.
Shahid Junaidu ya kasance mai sadaukarwa da biyayya a ko ta wani janibi. Idan aka ce maka Shahid Yaya Junaidu, babu wanda bai san shi ba a anguwa, a kasuwa, a ita kuma harka gabaki ɗaya Suleja da kewaye. Saboda mutum ne wanda yake sadaukar da lokacinsa na kuɗi da lokaci. Sannan kuma mutum ne mai yawan ibada, mai yawan raya munasabobi na abin da ya shafi al'amuran Ahlul Baiti. Sannan yana ɗaya daga cikin wanda suka assasa Du'a'ul Kumail a wannan Suleja, har ya zamanto yanzu na al'umma ana ji gabaki ɗaya.
Tabbas shi Yaya Junaidu ya kasance mutum ne mai yawan ibada. Don akwai lokacin da yana sallah, ya yi sallan magariba, ya idar ya yi nafilfilin shi, ya yi isha, shi ma ya yi nafilfilu, sai muka ga ya tashi ya yi wani raka'a biyu. Sai muka ce, yaya wannan kuma sallan mun ga ka yi duka, wannan kuma sallan na me? Sai ya ce mana ai su kullum sun yi alƙawari ne tsakaninsu da Allah, kullum za su riƙa sallah raka'a biyu, sun sadaukar wa Imam Mahadi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. To shi gaskiya a fagen ibada ba a magana, don shi mutum ne mai yawan ibada sosai. Don so yayi in zaki shiga ɗakin su da daddare zaki same shi yana salloli ne. Gaskiya shi mutum ne mai yawan ibada kuma yana da ƙarfafa mutane a kansa.
Don kowane lokaci ɗabi'a sai ya za a yi harka ta ci gaba. Kowane lokaci gurinsa ya za a yi harka ta ci gaba. Don har a tunaninsa yana da tunanin cewa ya za a yi a buɗe makaranta don a ci gaba da karantar da yara. Kaga ba wani abu wanda yake sponsor da ke sa gwagwarmaya ta ci gaba irin karatu. To yana da wannan burin. Masha.
Junaidu abu na farko dai burin shi na farko wanda ni na sani, babu wani abun da yake buƙata a rayuwar shi face ci gaban al'umma. A zahirin gaskiya. Don ko ta dalilin sana'ar da nake yanzu, kusan ta dalilin shi, shine ainihin mutumin da ya zauna ya bani shawarwari akan lallai lallai in zauna in yi. Kuma na zauna nake yi. Kuma hakan ya sa kusan wannan sana'ar da nake a yanzu shine ma gatana.
Yaya Junaidu ya kasance mutum ne mai haƙuri, kyauta, ladabi da biyayya. Don ba ni kaɗai ba, kowa ma ya mai shaidan haka.
Ce maganar mu ta ƙarshe da Junaidu ita ce lokacin da ya ce an halbe shi ga ƙafa. Kuma ni ya ce a sa shi a addu'a, na ce lallai mu ma a samu addu'a. Lallai daga lokacin ba mu sake magana da shi ba.
Bayan shahadansa, mutane kala-kala suna ta zuwa gidan nan, wayansu ma ba mu san su ba. Akwai wata rana ma muna shago, wata inyamura ta zo, da aka ce mata ya yi shahada, ta zo ta dinga kuka a gaban babanmu. Ta ce me yasa ake tafiya da mutanen kirki? Sannan su al'umman anguwa da kansu suke jin ciwo na rashinsa. Sannan mutane daban-daban Mu ba mu san ma waɗansu abubuwa ba sai bayan shahadarsa. Saboda mutane suna ta zuwa mana suna ce musu ya taimaka musu, ya taimaka musu ta wani ɓangaren janibi, ta wajen shawara ko wajen kuɗi ko wajen wani abu haka. Ko shekaran jiya nan, saboda muna yawan kama, akwai wani kawai da ya gani sai ya kira ni, saboda idan aka gani sai a dinga kiransa sunan shi, sai a dinga kira na. Sai yake ce min wallahi wata rana ya zo garin nan, farkon zuwan shi garin nan, sai kawai ya ga Junaidu, yana ganinsa kuma bai da ko sisi kuma bai ci abinci ba. Ina ce masa lafiya.
Bisa haƙiƙanin gaskiya, shahadar Junaidu ba ta ba mu mamaki ba. Dalili, kowane lokaci ita ce yake kira mu, kuma nan kowane lokaci ita muke kira. So lokacin da abubuwan nan suka faru a can Gyallesu, ya bugo mini waya ya ce, "Baba, an halbe ni a ƙafa, don haka a yi masa addu'a." In ce, "To ba komai Junaidu." Dole ne idan ka rabu da babban yaronka ko kuma masoyinka ne taƙaice, to dole ka girgiza. To amma dalilin da cewa kiran da ake yi shi akan wannan hanyar, kowane lokaci malam yake ce muna duk wanda bai shirya mutuwa ba to ga ya shigo cikinmu. So kaga idan wannan abu ya faru, sai dai mu ce alhamdulillahi, haza ma wa'adanallahu wa rasuluhu. Allah ta'ala ya sa Junaidu ya cika alƙawalin da ya ɗauka, sai dai saura mu.
Shi Yaya Junaidu ya kasance mutum ne ko da wani abu ne laifi muka yi ko wani abu, shi kamar mahaifinmu shi ba zai kira mu ya mana faɗa ba, a'a, sai dai ya shi faɗa ma Yaya Junaidu ɗin. To yanzu ka san shi dama yana ce mana mu kasance duk abin da za mu yi ba sai an ce mu yi ba. To gaskiya idan na tuna wannan kalman yakan mun ciwo sosai, saboda yake ce mana in yau mu ne, gobe ba mu ba ne. To gaskiya idan na tuna wannan kalman abin yakan mun zafi sosai. Ma'ana kenan duk abubuwan da yake, duk nasiha in zai maka sai ya faɗa maka wannan kalman.
Don ni a yanzu maganar da nake gaya ma, shawara da wani ma babu shi. In ka ko iya wannan babban abu ne a tattare da ni. Musamman akwai wani ƙungiya namu haka na abokanai a unguwa. Ka san dukkanin abin da aka ce kuna yi a cikin jama'a da dama, aka zo aka waye gari aka ce wanda ka fi kusa da shi kuna zuwa tare, aka waye gari da ka zo kai kaɗai ba shi a gurin. To gaskiya abin nan akwai ciwo.
Wani lokaci idan na tuna wani lokaci ban kasance ina buƙatar wani abu ban samu ba, nakan tuna shi, saboda idan yana nan duk abin da nake buƙata ba na rasawa, musamman abin da ya shafi abubuwan rayuwa. Idan na tuna kuma ban samu ba, sai in yi kamar in yi kuka saboda rashin da na yi. Amma idan na tuna wani abu kuwa cewa ranar gobe ƙiyama za a tashe mu tare da shi a aljanna, sai in farin ciki.
Lalle Junaidu ya yi firamare kuma ya yi sakandare, kuma an magana admission ba na ci gaba da karatun da gaskiya bai samu ba saboda halin rayuwa.